Kenan ka ɗauko shi ka je ka ba ɗan ta'adda ne. Sai ka yi karatu saman shi, ka yi maîtrisant shi tukun za ka ka yi aiki da shi. To shi ne mission kinsu 'yan Rashan da sojin Rashan da suka zo su ba ma sojin mu karatu na kayan da aka siyo a wajensu. Shi ne mission kinsu wannan. Ba sun zo su kama ma Nijar yaƙi ba ne, a'a. Sojin Nijar su suke yaƙin su. An siyo kaya, kuma dole ne kaya da an kawo sai an tsaya an yi karatu saman shi, su za su ba mutane karatu saman shi, in suka yi maîtrisant shi su fara amfani da shi. To Nijar, Mali da kuke gani suna gaban mu a wannan abun, nasu ya riga zuwa, dole ne su huddo su yi amfani da shi. Shine différence kin namu. Eh, akwai secret ƙasa wanda duk ba mu iya ba mu son wani, amma dole wani bi an haƙi.
No, wannan tabbas ne, dan saboda ni ko a jiya na yi bidiyo ina ga wajen maida ma wani raddi, na ce mishi tana yiwuwa kamar mu kayan yaƙin da aka so daga Rasha ba a yi installing su bar sauransu, mutanen mu ba su fara amfani da su ba, kuma me ake cewa da sauransu. Kuma ni kaina a baya na sha yin wannan tunani na cewa kamar tunda su sun riga mu yin juyin mulki da sauransu, kenan akwai abu na yarda, akwai magana na yarda, tunda kuma ko su juyin mulkin da suka yi ba a samu sarƙaƙƙiya irin na Nijar ba, tunda mu har yanzu akwai ƙasashen da ba su iya yarda da mu ba.
In ka diba ka gani, Dan uwa, in ka diba ka gani, wani juyin mulki ne ta dama Turawa hankali kamar na Nijar?
Ka gani?
Fi sabilillahi dai, wani juyin mulki ne ta da musu hankali kamar na Nijar?
Gaskiya ba a taɓa yin shi ba duk duniya ma.
Ba a taɓa yin shi ba.
Duniya.
Kuma abubuwa ne wanda sun san sun yi fardar, kuma manakisan da suka kulla sun ga an yanke. Yanzu abu guda ya mana saura, a bi a sissince kullin nan da suka ma ƙasanmu, kulle-kullen da suka yi da manakisar da suka yi, shine kaɗai ya mana saura. In ya so Nijar ta samu independence ɗinta. Amma mutane ba su ganiya, sai mun yi haƙuri wa bakka neman incin kanka cikin ruwan sanyi ko kuma cikin daɗi, dole ya ka wahala. Yau ƙasa in kuka diba ku gani, ƙasa nawa ne suka raba kaya da su kuma suka ci gaba? Ka ɗauki misalin yau Maroc ka gani, da suka ce ba sa son su, bisu ƙamnan su, da an kai tremblement de terre, taimako suka ce za su kama Maroc, suka ce ba su so, sun yaye musu. Saboda bi sun san da ba banza ba ne. To mutane su yi haƙuri, a mai da hankali wuri guda. Mu duka 'yan ƙasa ne fa, mu duka mu 'yan ƙasa ne, kuma ƙasa muke ma aiki. Kenan in baka ma ƙasar ka addu'a ba, da Allah ka mata fatan wanga mugun abu.
To alhamdulillah, sergent chef ka san mene ne?
Yau ina zuwa.
Okay?
Minti ɗaya. Yau za ka gani wai ɗan ƙasa, PCB da ɗan ƙasa wanda wai dan an yi attack an kashe soji, wai ka ɗauko bidiyo ko kuma foto ka kafa, kana nan kana ta commenter, kenan ka ji daɗi a ranka. Wannan ba shi ba ne ake ce ma kishin ƙasa. Akwai lalle ba a hana mutane su so wanda suke so, wannan ra'ayinsu ne, ra'ayinka ne, kuma incinka ne ka so wanda kake so ka yaba shi. Mai in dai zance ne na ƙasa, ka yi kishin ƙasanka. Kuma kishin ƙasa ba he ka ɓata ma ƙasanka suna ba za ka yi kishin wanda kake so, ba he ka ɓata ma ƙasanka suna ba za ka yi, za a ce kana kishin wanda kake so. In gaskiya ta zo ka faɗe ta, in conseil ne ko kuma in galgadi ne ko kuma in proposition ce za ka ma shugabanninka, kana iya yin shi. Amma zancen ka ɓata ma ƙasanka suna, mu tsaida shi dan Allah. Ra'ayinka ba wanda zai hana ka ra'ayinka, ba wanda zai hana ka kaso wanda kake so, wannan ra'ayinka ne. Na gama, ci gaba.
Ok, to alhamdulillah Hajji Umar, ni kaina da na shigo gidan ga da farko na ce ma Mustapha, ni na ce mishi bidiyon da na ga ya fi biliyan, ni na so in yi signaler shi, saboda ni in ni ne ba ma na ɗauko irin wannan bidiyon ba, saboda kamar ni abin da zai kaskantar da ƙasata ban iya yaɗa shi hakan ga, ban iya bibiyan shi, ka gane ko? Kuma magana ta gaskiya, mu CNSP har yanzu muna tare CNSP, na sani. Kuma kamar magana kan taimakon Morocco, Morocco ma bata ida raba ka da su ba, saboda kamar France gatsali ta hito ta ma Morocco mi tace: si le Maroc veut, ils savent très bien de quoi la France est capable. Donc su kun Maroc suka yi acceptan na wanga abu na Almai da sauransu da Italy da sauransu, suka ce ba su san na France.
Ka gani, wannan shine dan ni Larabawan ga gabaki ɗaya ban yarda da su na wai akan cewa wai me ake cewa wai suna tsanar France. C'est vrai que Maroc ta wanga abu pays ne, wanga abu c'est un pays wanga abu développé quand même, indépendant quoi, saboda ba su bin tafarkin demokrasiya da sauransu. Me amma akwai abubuwa wanda ya kamata mu ma mutanenmu sai mun sanya su ga kanmu, ka gane ko? Saboda ba wai talaka bane kawai za su yin aiki cikin ƙasa. Manyan ƙasar kansu yanzu in kai lissafi, yanzu in na ce muka wani accord ake kan shi yanzu kan dénoncer, tun dai da aka accord inda ke da kwai tsakaninmu na France, accord colonial kamar wanga abu safe onze accord. To ni dai na san dai CNSP sun yi dénoncer wanga abu trois accord tsakaninmu da France kenan. Tsakaninmu da America sun yi guda, wanga na armée kinsu wanda har yanzu suna kan tahiya da sauransu. To amma sauran fa har yanzu shiru kake ji, babu wani magana dénonciation na wani accord tsakaninmu da France da sauransu da menene. Ni fa magana ta gaskiya, har yanzu har gobe ina tare da CNSP, kuma wai ina tare da su kin ba shi bane yake hana in aka yi wani abu mu hito kuma mu yi magana, mu nuna ko muna jin zahi. Saboda Allah, saboda Annabi, muna jin zahin abubuwan da suke faruwa. Dole in aka yi abubuwan da mu muka gani ba mu san sirrin ƙasa ba, kamar yadda kace haka nan ne tabbas. Ko ku da kuke armée ma ba kowane kuka sani ba, in ba wanda wanga abu yake da grade inda ya kai ya san sirrin ƙasa ba da sauransu. Amma shi kan shi talaka yana da wata fahimta tashi wanda yake ganin in aka ce ana yin abubuwa kaza hakan ga. Amma mu yanzu dai duka abin da za mu tsaya mu jira mu gani, mu ga wannan confédération in ta tabbata, confédération in ta tabbata ta pays de Sahel quoi. Donc mu gani abubuwan da za su sauyawa daga ciki. Amma kuma muna buƙatar ku da kuke armée ku riƙa yin shawara ta wajen a ba mu souveraineté monétaire gaskiya, saboda in dai har aka zama ko da wani lokaci muna kashe kuɗin France ɗin ga, to magana corruption da magana wani sauransu ta'addanci ba su taɓa ƙaruwa cikin ƙasa. Wannan na ɗan tsaya daga nan, wani sai ya ɗauka ya magana shi ma.
Wallahi wannan gaskiya kana da gaskiya, Haka nan ne.
Abin da nake so ka gane Shaf. Yanzu Shaf ka yi wata magana wadda dai na san musamman harkokin ku na soji wani abu ne wanda ko kana cikinsa sai ka kai wani mataki za ka samu wani abu. Eh, Shaf, ka ga dai yanzu magana ce ake ta mulki na soji cikin ƙasa. Yau ko gobe su zanen ko mun ta daɗe za su bar mulkin nan su ba da shi ga farar hula. Musamman mutanen nan masu satar dukiyar ƙasa, in matuƙar ba a san su ba. Ni da kai dukan mun san Nijar yanda kotu kusan justice tana hannun 'yan siyasa ne da suka ga dama da ita da masu kuɗi. Mutanen nan gobe za su sanyo wata riga, dama ba sanin su aka yi ba. Don haka duk a bayyana ma 'yan ƙasa su gobe ba ta yadda za a yi yarda a ba wani ya kakaci kuɗin ƙasa kuma a zo a baka wani wata biro ka zamna ka sake shugabantar al'umma. Amma idan aka ce a ƙyaɓoye abin, yana gaba zai aiho ma Nijar ɗa mai ido, goben dai hannun ɓarayin za a sake maida ta. Tunda ni dai yanda Kwandaf ke aiki tana ta amso miliyoyin kuɗin nan, mutanen nan ba a bayyana su ba.
Malam Bashir, kana ji na?